Da na gabas da na kudu da na arewa duka a gyara jikin wannan katangan, sanar kuma kasan a zaizaye wannan kasan ya zamanto ya yi label, ya wato an samu ya zamanto ya kwanta mai kyau, ba a tona kabarin yadda ba zai yi daɗin ko kallo ba. To ababen nar guda uku malam bai kira su da sunar mustahabbi ba, cewa ya yi yajibu, yana wajaba, i'makul kabar, zurfafa kabari ɗin. To kaga abu na farko zurfafawa. To kamar ya ake so a zurfafa? Content abunda babin ya kunsa zai karantar da mu wannan zurfi ɗin. Sanan tausi'uhu, faɗaɗa wannan kabari ɗin. Ana so a faɗaɗa kabari ɗin, ba a so ya zamanto kabari ne wanda yake suke. Wa tahsinuhu, sai kyautata shi. Dukkanin waɗannan ababe guda uku wajibi ne. Allah ya sa mun gane. An Hisham bin Amir, daga Hisham Abdurrahman bin Hisham bin Amir rahimahullahu ta'ala ya ce, qala lamma kana yawmu Uhudin, ya inda aka yi gazwatu Uhud, to a ranar Uhudun nan usiba man usiba minal muslimina, an jiwa waɗanda aka ji musu ciwo daga cikin musulmai. Wa asaban nasa jirahatun, kuraje ya sami mutane musulmai sosai da sosai, an raunata ƙwarai, an ji ba daɗi sosai. Don kun san yaki ya so ya juya akan musulmai a wancan rana saboda saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, alhafru alaina likulli insanin shadid. Idan muka ce mu tona rami ga kowane mutum ɗaya, to fa wannan tonon zai ba mu wahala ƙwarai ya manzon Allah. Fa kaifa ta'muruna, to ya za, menene umurni da zaka ba mu? Fakala, sai annabi ya ce, ihfaru. Annabi ya ce, ihfaru, ku tona, ku tona wannan rami ɗin, wa ausi'u, ku yalwata wannan rami ɗin yayi faɗi, wa a'miku, ku zurfafa wannan ramin, wa ahsinu, ku kyautata, wadfinu al-ithnaini wa thalasa fil qabr, ku haɗa mutum biyu ko mutum uku a cikin kabari guda ɗaya, wa qaddimu aktharuhum qur'ana, ku samu wanda ya fi haddar alkur'ani sai ku sashi ya zame shi ne na gaba. Qala, sai Hisham bin Amir ya ce, fakana abi thalisa thalisa, fakana abi thalisa thalasa, babana sai ya kasance shine na ukun, shine wato wanda aka sa shi na farkon mutum uku da aka haɗa su a cikin kaburburansu. Dan me ya zamanto shine na farko? Wa kana aktharahum qur'anan, dan baba ya fi saurar mutum biyun yawan alkur'ani. Faquddim, saboda haka sai aka gabatar da shi. Tsakani da Allah, labarin nan yayi daɗi ko bai yi ba? Yaro ya ji cewa babansa an gabatar da shi a wani gwajen saboda ya fi saurar mutanen wajen karatu, wallahi ya fi ma wannan yaron daɗi, har abada kuwa ba zai bar da wannan labarin ba. Amma yau yaro ya zo zai ba da labari, a cikin content ɗin labarin kuma sai ya zamanto baban shi ya fi kowa jahilci. Kaga ai baban yaron ba zai ji daɗin ba da wannan labarin ba. Saboda haka mu gane cewa lallai yaranmu suna da hakki a kanmu, mu ga cewa mun kare musu mutuncinsu.
Kuma ai abun kunya ne, kamar yadda kullum na sha faɗa mana, yanzu yau a wannan masallacin idan ka tara mu, da wuya ka samu wadda bayi da takardan primary school, bayi da primary school certificate, ka samu wanda bayi da SSCE, wanda ya yi wato makaranta matakin wato a junior secondary school ya gama ya tafi ya je senior secondary school, aka ba shi wato ko WAEC ko NECO ko NABTEB ko wace irin jarabawa dai da ya yi, yana da mataki na SSCE. Wasu daga cikinmu za ka samu suna da diploma, wasu suna da digiri. Amma abun kunya, abun haushi, abun takaici, abun mamaki, za ka samu musulmi ne wadda yana da digiri, amma idan ka ba shi kawa'idi ba zai iya karanta maka ba. Yana da diploma, idan ka ce ya karanta Fatiha, abun kunya, abun tausayi. Kuma idan aka ce Allah ba mu aljanna, zai buɗe baki ya ce amin. Wallahi abun takaici ne. Kai shekara 6 kana karatu a matakin primary school baka iya Fatiha ba, ka sake kara wata shidan, shekara 12 baka iya ka koda kawa'idi babu a kanka, Ahadari babu, Ashmawi babu, Kurɗabi babu, ka zo Mukaddimatul Iziya babu, ka zo Risala babu. Yana da diploma bai da risala. In wani ma in kace masa ya kalan littafin risala yake, wallahi bai sani ba. Ta ɓangaren hadisan ma idan ka zo arba'una ba, kai ka ɗauko hamsuna babu, situna babu, mi'a hadis babu, mi'atain babu, sanar ka zo arba'unan nawawiya babu, umda babu, babu Bulugul Maram, babu Riyadu Salihina. Shi ta ɓangaren addini babu ne, amma ta ɓangaren duniya in an taɓa shi to a nan kam an zo babinsu. Ba laifi ba ne ka yi karatun boko, inda za ka zamanto san ba profesa ba, ka zamanto san ba laifi ba ne a musulunci. Amma ma ajmalu dini wa duniya iza ijtama'a, babu abun da ya fi kyau a ce duniyarka ta haɗu da wato addininka, a ce ka san addini sanar kuma a duniyar ma ba a barka a baya ba. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai ya ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Saboda haka wajibinmu ne mu gane cewa mu musulmai ne. Suratu Zariyat aya ta 52, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicce mu ba sai dai dan mu bautata masa. Amma yau sai muka wayi gari mun zamanto bayi na gangunar jikinmu da bayin bukatunmu kawai. Wadda hadisi kuma ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa wantakasa, wa idza shaka falantaqas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da bawan wato abdud dinar, bawan da idan ka dubi in ka same shi daga ina kake, zai ce ma na je neman kuɗi, a ina za ka je kuma neman kuɗi. Ta isa Abdul, a wani riwaya ta isa Abdul khamila, tir da bawa da shi gwajen kwanciya mai laushi ne damuwansa. Wani kuma tufafi shine damuwansa, ya ga cewa duk anguwan ya fi kowa kyawun tufafi. Amma idan an zo ta ɓangaren addini sai ka ga la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Jama'a, Allah ganar da mu mu gane, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu da daidai. Wallahi wajibinmu ne mu koma mu gane, mu yi wa kanmu karatun tanisu. Kuma za ka ga wani abun mamaki, in ka yi magana, idan mutum shekarunsa suka ɗara 40 da wani abu, in ka yi mishi magana ya kamata mu koma karatu, sai ce ai lokacin yanzu kan ai mun makara.
Amma kuma idan wani aiki ya fita wanda za a tafi a wani course, za ka ga a nan baya cewa sun wato lokacinsu ya wuce. A ɓangaren addini ne kawai lokacinsu yake wucewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka dukkan wani yaro zai yi alfahari a ce babansa ya fi kowane baba, amma babun alfahari ba ne ga ɗa ya zamanto a ce babansa a ɓangaren addini bai san komai ba. Yanzu da yawar mu a nan muna da 'ya'ya, za ka ga abun haushi, za mu tafi makaranta ko wani gwaje da yake na addini ne, ba za mu riƙe yaro mu tai da shi ba. Sai ka ga ba ma riƙe yaro mu tai da shi ba, za mu je masallaci da shi ba, ba za mu je filin karatu da shi ba. Yaro kuwa dama yana ɗaukan abun da kake yi ne. To kullum idan za ka kai shi makarantan a boko, za ka riƙe hannun shi, za ka sa shi a mashin, in ko kai ne kake da mota za ka sa shi a mota, ka kai shi makaranta tukunna ka ajiye shi. Kafin nan time na tashin kuwa za ka tafi kofan makarantan, ka je ka zauna kana jiransa a taso da kai, ka ɗauko shi ka dawo da shi gida. Amma karatun allo ko so ɗaya baka taɓa ziyartar malaminsa ba ma barin har ka kai shi makaranta. Me kake gaya masa? Sako da kake isar masa fa, wancan da nake kai ka yafi muhimmanci, wannan kuma muhimmancinsa ɗan kaɗan ne. Ba shi ne saƙon ba? Sai ku yi haƙuri kan abun ba daɗin ji. So saboda haka wannan shine a wannan hadisin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce uhfuru, ku tona, ku tona rami kabari yayi zurfi, wa ausi'u kuma ku yalwata, wa a'miku sanar kuma ku faɗaɗa wannan ramin ku zurfafa shi. Wa ausi'u ku yalwata shi, wa a'miku ku zurfafa shi, wa ahsinu ku kyautata wannan rami ɗin, wadfinu al-ithnaini was-thalasa, ku haɗa mutum biyu ko mutum uku a cikin kabari. To a wannan hadisin idan ka san guri mai kyau ne, za a tona kabarin har zuwa kaman ƙirji na saka tsakiyar mutum. Za a tona kabarin har zuwa ƙirji kamar na saka tsakiyar mutum. Sa'annar sai a dubi ɓangaren gabas, bango na gabas, sai a rarake wannan ya tafi ta ɓangaren gabas ɗin. To ta wannan ɓangare ɗin ne za a tura waɗannan gawaki. Shi ne abin da ake ce allahadu kenan. Wadda muko a nan kaga muna shakku ne, shakku ake yi, sai a tona falo, sanar sai a zo tsakiyar sai a tona. To amma za mu ji bayani dangane da waɗannan nau'ukar kaburburan guda biyu. Malam ya ce wa yajuzu fil qabr al-lahad wa shaq, yana halatta a yi allahad wannan da muka kwatanta wadda ake tono ta gabas, yana halatta a yi wa shaq, kuma yana halatta a yi ashakku, shine a tona irin wadda muke yi yanzu a makabarta. Lijarayani al'amal alaihima, saboda hakan ya gudanu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sira da amincin Allah su tabbata gare shi. Walakin al'awwala afdal, sai dai na farko allahadu kenan afdal shine yafi falala. An Anas, saboda hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ani sahaba kala ya ce lamma tuwfiya an-nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, kana bil Madinati rajulun yulhidu, a garin Madina akwai mutum mai yin lahadu, wa akharu yadrahu, ɗayar mutumin kuma yana yin wato a shakku, shine wato darah, ana kiran shi darih wato shine kabari, ad-darihu kabari shine yatrahu, amma ba a kiran kowane kabari da ad-darih sai idan ya zamanto shakku ne, kamar yadda malaman lugha suka ce. Faƙalu, dukkaninsu sai suka ce, nastakhiru rabbana, mu baiwa Ubangijinmu zaɓi dangane da wani irin nau'in kabari yake so a sa annabinsa. Wa nab'asu ilaihima, sai mu yi aike zuwa gare su mu ce muna buƙatar a zo a yi tono. Fa ayyuhuma sabaka taraknahu, dukkan wanda ya fara isowa to sai mu bar shi, shine wadda Allah ya zaɓa wa annabi a yi mai kabari da shi. Fa ursila ilaihima, sai aka aika zuwa gare su dukkanin waɗannan mutane guda biyu, mai yin lahadu da mai yin shakku. Fa sabaqa sahibul lahad, sai mai yin lahadu sai riga isowa. Saboda haka falahadu linnabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka yi wa annabi lahadu, ba shakku suka mai ba. Aka yi mai kabari na lahadu sai aka saka shi a ciki. Wannan kuwa yana cikin littafin Sunan Ibn Majah, wadda malamai da yawa sun rawaito wannan hadisi. Wa ya tawalla inzalal mayyiti, wanda zai jibinci saukar da mamaci cikin kabarinsa, walau kana untha, ko da fa mace ce gawar, arrijal, za a samu mazaje ne dunan nisa'i banda mata. Mata ba sa bizina, sai dai idan ya zamanto labudda babu maza a gwajen sai su, to babu laifi za su iya bizina, saboda ba za a bar gawa a kasa ba. Li'annahu ma'ahudu fi ahadin nabi sallallahu alaihi fi ahadihi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan shine abin da aka sani a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa jara alaihi amalul muslimina, kuma akai ne ayyukan musulmai ya gudana hatta yau, har yau da muke ciki. Zaka ga idan ka je makabarta zaka samu maza ne masu hidima ɗin, ko da mace ce ta rasu maza ne suke ɗaukanta su shigar da ita cikin kabarinta. Wa auliya'ul mayyit, majibantan mamaci, a hakku bi inzalihi, su ne suka fi cancantan su shigar da shi cikin kabarinsa. Li'umumi kaulihi ta'ala, saboda gamewar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ulul arham, dangi na jini, ba'duhum aula bi ba'din, sashin su suka fi cancanta su yi hidima akan sashi, fi kitabillahi, wannan rubuce yake a cikin littafin Allah. Wannan yana nuna mana cewa a sai idan za a yi hidima na shigar da gawa cikin kabarinsa, waye ya kamata su shigar da shi? Danginsa. A dangi kuwa ana duba suwaye ne kan gaba. Kan gaba idan aka samu wato al'usul ga furu' ga hawash, dan dama su ne dangi. In an samu usul, su ne abin da ya zamanto mahaifi ko wadda yake zamewa a madadin mahaifin, wato mahaifi ko mahaifin mahaifi ko mahaifin mahaifin mahaifi har zuwa mahaifi na bakwai, ana ce da su usul, wato su ne asla na mutum. Furu' su ne ‘ya'ya. To idan aka samu ga mahaifi ga furu' ‘ya'ya, kamar ɗa ko ɗan ɗa, su ne furu' kenan. To a wannan lokaci ɗin waye za a gabatar? Na'am, waye za a gabatar? Ɗa za a gabatar ko mahaifi za a gabatar? Mahaifi? Saboda me? Da mahaifi da ɗa waye ya fi kusa da mutum?
Na'am? Mahaifi ya fi kusa da ɗa? E, haka ne, girma girma a ta ɓangaren dangantaka. A ɓangaren dangantaka da mahaifi da ɗa waye ya fi kusa? Yanzu mamaci ne ya rasu, shine na sakiya, ya bar ga mahaifi ga ɗa, to waye zai fara shigar da shi kabarinsa? Waye za a gabatar? Ɗa ko mahaifi? Mahaifi? Waye fi jin zafi tsakanin mahaifi da ɗa? Ya ce ɗa ya fi jin zafi. So alayyatu hal, shi ya sa malamai suka tattauna ƙwarai. Idan misali ga mahaifi ga ɗa, to ya za a yi? Aka ce sai su taru sai su riƙe shi, tun da dama mutum ɗaya baya sa gawa a cikin kabari. Ina fatar mun gane. Sai su wannan ya riƙe kafa, wannan ya riƙe can kai, sai a su ɗaga shi sai su sa shi a cikin kabari. Idan ma ya yi nauyi sai wasu su taimake shi. Amma idan aka samu ga usul, ga furu', ga hawash, ko kai ko tantama babu, da usul da furu' sun fi hawashi, hawashin kariba ko ba'ida sun fi su kusa da mamaci. Suwaye hawash? Su ne wato baffanni da yayyu. Mun gane ba? Baffanni da yayyu su ne hawash. Yayyu suna hawashul qarib, baffanni suna hawashul ba'id. Muna tare? So wannan su ne dangantaka. So idan aka samu babu wato al-usul, babu al-furu, sai aka samu ga hawash ga kuma waɗanda suke wato mu'tikun, waɗanda aka ‘yanta su. Malamai suka ce duka matsayinsu ba zai zama ɗaya ba, amma su hawash ake gabatarwa akan wato al-mu'tik, wanda aka bashi ‘yanci, kamar zamanin bayi kenan. Wallahu ta'ala alam bisawab. Idan aka samu umda, wato ba umdatul ahkam ba, umdatul fiqh, insha Allah ta'ala za ku ga bayanai. In an samu sharha na umdatul fiqh za ku ga bayanai na malamai akan wannan mas'ala ɗin. Saboda haka ala hal, wannan shine abin da malamai suka yi magana a kai, kuma ina ganin kamar lokaci ya ja, za mu saya akan wannan gaba. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga kan wannan gaba din. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To, za mu yi kabbir kabbir kenan. To, na'am. Mace za ta iya yi wa babanta wanka? Amsa, eh, za ta iya. Idan babu wani maza waɗanda za su saya kan wannan al'amari ɗin sai ita, babu laifi za ta yi wa mahaifinta wanka. Wallahu ta'ala alam bisawab. Na'am. Na'am, bismillah.
Wato ana tambaya akan idan ba a samu dangi na kusa ɗin ba, sun sa laifi ne ko makaruhi ne?
Na'am. Na'am, ya ce idan ba a samu dangi na kusa ba, kamar ba a samu usul ba, ba a samu furu' ba, ba a samu hawashi ba, to a wannan lokacin suwaye suka cancanta su saka shi? Sai a samu abokanan kirki. Don abokanan kirki, Kur'ani ya gabatar da su ma akan dangi. Abdullahi bin Abbas, in ba ku manta ba, a wasu shekaru 3 baya ko shekaru 5 baya, ina ga lokaci da muka yi tafsirin Suratul Furqan, mun karanta wala sadikin hamim. Kalmar sadikin hamim, Abdullahi dan Abbas ya ce a nan an gabatar da aboki akan dangi, saboda wani lokaci ɗin aboki zai iya yi maka abin da dangi na nesa ba za su yi maka ba. Saboda haka abokanai na ƙwarai Sai su saka shi a cikin kabarinsa. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Na'am. Na'am.
Ya halatta mata su shiga makabarta?
Shin yana halatta mata su shiga makabarta? Amsa, yana halatta mata su shiga makabarta don ɗayar ababe kamar haka. Abu na farko, saboda a karantar da su za a iya kai su makabarta. Babu laifi, za ku iya ɗaukan iyaye mata a je da su makabarta su je su kalli kaburbura da sauransu. Wannan yana daga cikin ababe da suke da saurin nika zuciyar mutum, zuciyarsa ta yi laushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, uzkuru haziman lazzat, ku ringa tunatar da kawukanku mai yanke jin daɗi shine mutuwa. Saboda haka idan mutum yana ziyartan kabari, annabi ya ce zuciyarsa zai yi laushi. Saboda haka ana iya a kai su makabarta a musu wa'azi. Ana iya a kai su makabarta idan misali ana karatu akan abin da ya shafi babin wato bizina ko babin tono ko babin wato shigar da gawa kabari, ana iya a karantar da su iyaye mata saboda su kalle shi amaliyatan. Babu laifi, za a iya kai su. Wannan mas'ala na farko. Mas'ala na biyu, suna iya su je ziyara zuwa kabari ɗin. Babu laifi, shari'a bai hana ba, da sharaɗi ba za su yi bidi'a a gwajar ba, ba za su yi wani abu na shirkiyat a gwajen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fal'ana zuruha. Da a baya na hane ku ku ziyarci makabartu ku iyaye mata, to yanzu kan ku ziyarta. Kaga sai zamanto wato an ba su dama za su iya ziyaran kabari ɗin. Wallahu ta'ala alam bisawab. Za su iya zuwa kabari don ɗayar waɗannan ababe ɗin. Wallahu ta'ala alam bisawab. Na'am. Za mu saya a nan insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.